Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku ji Abubakar Malami ya zaɓi Musa Zaki a matsayin mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a jam'iyyar ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, Abubakar Malami, ya zaɓi Musa Zaki a matsayin mataimakin ɗan takarar gwamna domin tunkarar zaɓen 2027. Jam'iyyar ta sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta Abubakar Atiku Musa ya sanya wa hannu a ranar Juma'a, inda ya ce Malami ya amince da naɗin. Channel TV ta wallafa cewa sanarwar ta bayyana cewa jam'iyyar na da cikakken yakinin cewa Musa Zaki zai iya gudanar da ayyukan ofishin mataimakin gwamna yadda ya kamata idan ADC ta samu nasara a zaɓen 2027. Jam'iyyar ta kuma taya Musa Zaki murnar samun wannan dama tare da yi wa sauran 'yan takara da ke neman makami daban-daban fatan alheri. ADC ta buƙaci membobinta da magoya bayanta da su ci gaba da haɗin kai da jajircewa domin tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓe. Har ila yau, sanarwar ta yi kira ga a gudanar da zaɓen cikin lumana, adalci da gaskiya, tare da roƙon al'umman jihar Kebbi da su fito su goya bayan 'yan takarar jam'iyyar a rumfunan zaɓe. Naɗin Musa Zaki ya zo ne bayan babban kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin ƙwace kaddarori 48 da aka dangantawa Abubakar Malami, tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya. The Cable ta rawaito cewa mai shari'a Joyce Abdulmalik ta yanke hukuncin cewa EFCC ta tabbatar da cewa kadarorin sun samo asali ne daga wasu ayyuka da ake zargi ba bisa ka'ida ba. Kotun ta kuma ce Malami ya kasa gabatar da hujjoji da ke nuna cewa ya mallaki kadarorin ta hanyar halal, bayan da ta yi watsi da korafe-korafe da bukatu da shi da iyalansa da wasu kamfanoni suka gabatar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.